Wallahi duk malamin da ya goyi bayan ƙarya saboda abin da za a bashi, wallahi ya saurara ya ji musiba guda biyar da zai shiga, bala'i guda biyar da zai tankare shi, kata'i guda biyar da zai yi rayuwa da su, matuƙar bai tuba ba. Abin da zai tsoratar da kai shine halin abokan wannan tafiyar tamu ta da'awa da Allah ya jarrabe su da san abin duniya da mummunan kwaɗayi da neman suna da ƙoƙarin cin mutuncin wanda yake nema ma al'umma ‘yanci. Wasu irin al'umma muke ciki yau? A wayi gari mutane suna ciniki da ayoyin Alƙur'ani don me za su samu? Ga ƙarya ƙiri-ƙiri mutum na kallo, amma zai goya mata baya saboda son zuciya. To wallahi ka sani, duk abin da za a baka a matsayinka na almajiri ko malami ko basarake ko mai mulki, wallahi ba zai kosar da kai ba. Kuma a nan da ka samu, ɗayan biyu: ko abin ya ƙare ya barka da talakawan da aka haɗa kai da kai aka cutar da su, ko kai ka ƙare kamar abin da aka baka. Dole ɗayan biyun nan sai ya faru. Allah ya ce: alam tara, shin ba ku gani ba, ilal ladina utu nasiban min alkitabi, zuwa ga waɗanda muka ba su wani rabo na littafi, yasharuna dalala, suna cinikin bata dan abin da za su samu, wa yuriduna an tadillu sabil, kuma suna ma nufin su ɓadda mutane akan hanyar Allah. Ishtaraw bi ayatin lahi thamanan qalila, suna ciniki da ayoyin Allah da kuɗaɗe yan kaɗan. Fasaddu an sabili, suna kange mutane ga barin hanyar Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah ce lalle abin da suke aikatawa yayi muni. Innal ladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون.
Ulaika la khalaqa lahum fil akhirati.
أولئك لا خلاق لهم في الآخرة.
Na biyu.
ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة.
Na uku. Na huɗu.
ولا يزكيهم.
Na biyar.
ولهم عذاب أليم.
Miyagun malamai, kun shiga uku. Waɗanda suke rufa-rufa a nan duniya, ku sani za a yi buɗa-buɗa a lahira. Wallahi duk malamin da ya goyi bayan ƙarya saboda abin da za a bashi, wallahi ya saurara ya ji musiba guda biyar da zai shiga, bala'i guda biyar da zai tankare shi, kata'i guda biyar da zai yi rayuwa da su, matuƙar bai tuba ba. Allah madaukakin sarki ya ce: innal ladina yashtaruna bi ahdillahi, lalle waɗanda suke ciniki da alƙawarin Allah, wa aymanihim, da rantsuwoyinsu, samanan qalila, da wasu kuɗaɗe yan kaɗan. Allah ce ula'ika, waɗannan, la khalaqa lahum fil akhirah, ba su da rabon komai a lahira. Duk mugun malamin da aka haɗa kai da shi ya bai wa zalunci kariya, ga barna ido da ido yana kallanta, ga zaluntar jama'a za a yi yana gani, ya san tabbas zaluntar al'umma za a yi, amma yake ƙoƙarin ba da kariya, ya sani la khalaqa lahum fil akhirah, bai da rabon komai na rahamar Allah a lahira. Na biyu, wala yukallimuhum Allah, Allah ba ma zai magana da shi ba, Allah ba zai magana da shi ba. Na uku, wala yanzuru ilayhim, Allah ba zai kallai ba, bai ishi Allah kallo ba, yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama. Na huɗu, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim. Na biyar, suna da azaba mai radadi. Me za ka samu? Me za a baka? Kai da ka san barnar da suke, abin da suke sata da abin da ake ba su don a jefa mu cikin masifa, kai ka san abin da za su baka ba komai ba. Nawa ne abin da za a baka? Nawa ne za a baka?
Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب
yashtaruna dalalata.
يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
Wallahu a'lamu bi a'daikum.
والله أعلم بأعدائكم.
Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira.
وليا وكفى بالله نصيرا.
Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba, ila alladhina utu nasiban min alkitabi, zuwa ga waɗanda muka ba su rabon littafi, yashtaruna dalala, suna cinikin bata, suna siyan bata, wa yuriduna an tadillu sabil, kuma so fa suke yi fa sai sun bar da mutane akan hanya. Wai dole dole sai an ba azalimai kariya. Wannan bala'in fa ba kawo Bakar Salihu Zaria kadai zai sauka ba, kan al'umma ne umumu gaba ɗayan mu. Kuma wannan abin da yankin mu ake fada, da addini ake fada ta ƙarƙashin ƙasa. Malamai, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku sani amana ce Allah subhanahu wataala ya ɗora akan lokacin da kuka fito, ko in ce muka fito muka ce a zaɓi bayan Allah nan, da kowa ka fito. Mai zai hana yanzu ga ɓarna muna kallo, za a niƙe mu, za a markaɗe mu, da ba za mu tashi mu yaƙe ta ba? Akwai annabi ne a cikinmu? Akwai mala'ika ne? Ana mu wani wahayi ne a cikinmu? Wallahi mu da kyakkyawan zato muka yi su. Yanzu kuma da muka gaba abin da muka yi da su za su yi ba, wallahi dole sai mun faɗa. Iya imaninmu da Allah, ranar tafiya lahira rannan ma babu zaman duniya. Kuma man lam yamutu bis sayfi mata li ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahid. Ai duk wanda takobi ko mashi ko bindiga ko tsitaka bata kashe shi ba, to wani mashin da bindiga zai karshi. Kuma law sabara al qatilu la mata al maqtulu, inda mai kisa ma ya haƙuri, wanda zai kashe da ya mutu. Na tabbatar muku, wallahi idan jinin mu zai kare sai mun faɗi gaskiya. Amma ku sani malamai, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Duk malamin da aka haɗa baki da shi aka cutar da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba zai gama da wannan duniyar lafiya ba. Wannan duniyar ba za ka gama da ita lafiya ba, ballantana kai tunanin za ka sha a cikin kabarinka ko wani alkiyama ta tsayi za ka samu tsira. Wannan harkar da kuke gani ta da'awa harka ce ta tsautsayi, harka ce ta tsautsayi. Wallahi da dama daga cikinmu idan kiyama ta tsayu wuta za su, ba su san abin da zai kai su wuta ba. Domin ha'intar manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam bala'i ne. Ku sani cewa ku yayan mu malamai halifofin Allah ne a ban ƙasa, wakilan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Amanar wannan al'ummar a hannunku take. Ku fito ku gaya ma waɗannan azzaluman gaskiya, shi ne kawai. Wata rana ɗalibin Abdullahi ibn Abbas ya zo ya same shi ya ce, Ibn Abbas, inni uridu ana aquma bi irshadin nasi wa da'wa. Yace kai dan Abbas, ni na so fa in tashi wurin kiran jama'a, ina musu wa'azi, ina shiryar da su. Faɗin wannan kalma ke da wuya, Abdullahi dan Abbas ya faɗi ya suma. Daga ya ce mishi zai fara wa'azi, ya farfado, ya ce mai kace? Ya ce inni uridu ana quma bi irshadin nasi wa da'wa. Ya ƙara suma, sai da ya suma sau uku. A na huɗu ya kalle shi ya ce abalagaka amruka hadal had, kai har matsayinka ya kai ka fara wannan aikin? Ya ce in lam takhsha an taftadiha bi salasi ayatin fafa'al. Ya ce matuƙar baka jin tsoron ayoyi guda uku su kunyata ka a nan duniya, su kunyata ka a lahira, ya ce bismillah. Ya ce wa ma hiya, Ibn Abbas?
Wasu ayoyi ne guda uku ne akai dan Abbas? Faqala Abdullahi bin Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce fal ayatul ula, aya ta farko, qaulillahi azza wa jalla, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, atamuruna an-nasa bil birri.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
Tambaye su.
أفلا تعقلون.
Abdullahi dan Abbas ne ce atamuruna an-nasa bil birr, yanzu kana umurtar mutane da albirru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albirru husnul khulq. Kana umurtar mutane da kyawawan dabi'u. Ka yi wa'azi akan gaskiya, a faɗi gaskiya, kai ka ɓoye gaskiyar. Watan sauna anfusakum, kuna manta kawunanku. Wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta littafin Allah alqur'ani. Afala taqiluna? Allah ce ba za ku zamto masu hankali ba. Ya kuma da bai ku ji tsoron Allah. Rana na nan zuwa fa, sai kun kawo wannan wa'azin da aka yi yanzu da asubahi, wallahi sai kun kafa hujja da shi. Matukar muka bar waɗannan azzaliman a haka za a tafi, wallahi ina mana rantsuwa da Allah sai mun yi da na sani. Allah ya kare mu da da na sani. Me za a baku wanda next agendas akwai dakatar da wannan wa'azin? Akwai shi, in ma ba ku sani ba ku sani. Mutanen da a lokaci ɗaya za su iya ƙudunduno bala'i guda 10 su ce sai an aiwatar da shi, ko ba komai suka samu huɗu ko biyar ko shida sun ci galaba a kan. Yanzu muna cikin mukhtarin harajin nan fa, ana cikin mukhtarin harajin nan. Yanzu a kori ma'aikata mutum 1000 a CBN, kowa ya gani a jaridar jiya. Mutum 1000 nan kuma mutanenmu ne, mutanenmu ne. Sun zo suna kira zuwa ga kabilanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man da'a ila asabiyya, duk wanda yake kira zuwa ga kabilanci annabi ya ce bai tare da mu. Mu idan Allah ya ba mutanen mu mulki haka muke musu. Kuna kallon barnan nan, kuna kallon ta, kun kame bakunan ku kun yi shiru. In wani ya faɗi gaskiya ku yi masa saukar zabura ku ce da ba Allah ya haɗa ku in ba da shi ba. To in har masu barna ba za su bar barna ba, mu kuma wallahi tallahi ba za mu bar faɗin gaskiya ba. A wanda bai ji kunyar hawa jaki ba, shi ko jakin ba zai ji kunyar shaɗa shi da ƙasa ba. Ku ji tsoron Allah. Ya ce sami'tu ibn Abbas, na ji wannan ayar dan Abbas. Wa mal ayatu thaniya, ya ce wata aya ce ta biyu. Fa qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce fal ayatu thaniya, aya ta biyu, qaulillahi azza wa jalla, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaykum anhu.
أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه.
In uridu illa al-islah ma stata'tu.
أريد إلا الإصلاح ما استطعت.
Wa ma tawfiqiya.
وما توفيقي إلا بالله.
Alaihi tawakkaltu.
عليه توكلت وإليه أنيب.
Annabi Shu'aibu yana magana da mutanensa, ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaykum anhu, ya ce ni ba ina nufin in saba wa abin da na hane ku ba. In uridu illa al-islah ma stata'tu, ba abin da nake nufi sai gyara, gyaran kuma gwargwadon iko. Wannan shine sha'air ɗinmu, gashi nan shi'ar namu, in uridu illa al-islah, ba abin da muke nufi sai gyara, shi ma masafat, gwargwadon iko. Wa ma tawfiqi illa billah, dacewar mu ba a wurin kowa muke nema ba, wurin wa muke neman ta? Alayhi tawakkaltu, ga Allah muka dogara, wa ilayhi unibu, kuma zuwa ga Allah za mu koma, da mu da ku gabaki ɗaya.
Yace wa mal ayatu salisa, wata aya ce ta uku? Yace fal ayatu salisa, aya ta uku, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke faɗa abin da ba ku aikatawa? Akan me? Akan me? Akan me? Ba wani matsayi da mutum yake kai, kowaye shi, musulmi ne, kirista ne, kabilan mu ne ba namu ba ne, dan yankin mu ne ba dan yankin mu ba ne. Idan fa an fi zo da barna, mu tattari gaba ɗaya mu yaƙe ta, shine amana. Amma duk abin da za a baku, wallahi ɗan kaɗan ne. Abdullahi ibn Khuzafatu Sahami an tura shi wurin sarkin Rom ya je masa wa'azi. Yana zuwa sai sarkin Rom ya ce da Allah ya haƙuri, riƙe wa'azinka, bari mu raba wato mulkin nan biyu, kai ma ka ja rabi, ni ma in ja rabi, mu raba dukiyar baitul mali biyu, ka ɗau rabi, ni ma in ɗau rabi. Abdullahi ibn Khuzafatu Sami ya kalli sarkin Rum ya ce da shi, law a'taitani jami'a mulkul ard wa jami'a ma tabluk ma raja'tu an dini Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Yace zaka ban mulkin gaba ɗaya na ƙasa, mulkin duniya gaba ɗaya, ka ban arzikin duniya gaba ɗaya, ce ban iya juyawa addinin Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya. Haka sarkin Rum ya dinga gana ma Abdullahi ibn Khuzafatu Sahmi azaba. To kai me zatanka in wasu daga cikin malaman nan ne aka tura wa sarkin Rum? Tabija ba ya ka ce shi ma
Fada.
Shi ba zama sarki ba.
Shine limamin Bila.
Shi ne limamin Bila, ko duk za mu mutu. Ƙarke da suka fahimci jarumtar Abdullahi ibn Khuza, sai aka turo wata mata akan dole sai yayi zina, ya lalata da ita, ko Allah zai sa a samu ciki, a samu jarumi irinsa. Abdullahi ibn Khuzafatu Sahmi a ɗaure yake, idan ta matso shi ya matsa, in ta matso shi ya matsa, in ta matso shi ya matsa, har aka dangana da bango saboda ƙarfin imanin shi. Tana taɓa shi wuta ta tashi ta ƙona ta, wuta ta ƙona ta. Aka kama shi aka kai gidan yari, ya tinka musuluntar da mutane a gidan yari. Aka yi waje da shi. Ƙarshe sarkin Rom da ya gana mai azabar, ya gana masa, ya ga bai mutu ba, sai ce yana roƙon alfarma guda ɗaya a wurinsa. Ya ce mai alfarma da kake nema? Ya ce ka sumbaci fuska ta zan sake ka. Ya ce ina, ce ba zan iya sumbata kafiri ba. Ya ce in ko kana so in sumbace ka sai ka ma alƙawari ɗaya kai ba. Ya ce mai alƙawarin? Ya ce to alƙawarin da nake buƙatar kai mani, ka yadda cewa za ka saki duk wani bursunan yaƙi. Ya ce ya yadda. Su kuma in suka yi alƙawari ba sa saɓawa, ba sa saba alƙawari. Ya sumbaci Abdullahi ibn Khuzafa, ya saki kuma duka bursunonin yaƙi. Kaga ya ba su musulunci suna ɗaure, yanzu an sako su sun ƙara yawa. To bayan ya dawo a khalifancin Umar bin Khattab ne idan ban manta ba, Sayyidina Umar ya kafa doka, yace haqqun ala muslimin ay yuqabbila ra'as Abdullahi bin Khuzafah as-Sahmi. Yace tilas wajibi ne akan kowane musulmi ya sumbaci Abdullahi ibn Khuzafah as-Sahmi. Kaji malaman Allah, kaji malaman gaskiya masu gudun duniya, banda suwaye wasu alaihim naba allazi atainahu ayatina.
عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا.
فانسلخ منها.
Sai kaka.
فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Walau shina la rafa'nahu biha.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض. ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Wa masaluhu.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Zalika masalul qawmi allazina kazzabu bi ayatina.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Faqsusul qasasa.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce watul alaihim, karanta a gare su, na ba allazi atainahu ayatina, labarin mutumin da muka bashi ayoyin mu, fansalakha minha, ya zame ya bar ayoyin Allah. Idan malami ya lalace, fa atbahu shaytan, shaytan sai ya zama almajirin shi, shaytan ta sa shi a gaba yake yi, fa kana min algawin, ya zama cikin halakaku. Allah ya ce walau shi na da mun so la rafa'nahu biha, da mu ɗaukaka shi biha da ita, walakin nahu akhlada ila al, sai dai san duniyar nasa da san zama a cikin duniyar, ya ɗauka zai dawoma a cikinta. Wata ba wawu ya fi son zuciyarsa. Fa masaluhu, misalin mugun malami wanda yake goyon bayan zalunci, yake ganin barna ya kama bakinsa, waɗanda suka faɗi gaskiyan ya dirka a kansu, kama salil kalba, kamar misalin kare ne. Wannan Allah ne ya faɗa, ya ce misalin sa kamar misalin kare, in tamil alaihi yalhas, in ka kula kare lallaga wan wan, aw tatrukuhu yalhas, in ma baka kula kare ba lallaga wan wan. Zalika masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina. Wannan shine misalin mutanen da suka karyata da ayoyin mu. Faqsusul qasasa la'allahum yatafakkaruna. Allah ya ce Allah burta muku labar
Wannan karnuka ne ke.
La duk wanda ya ga wannan zaluncin da ake yi mana ya kama bakinsa, kuma yana da ta cewa kare ne. Allah ya ce kai kare ne. Ka ku ga Allah ba zai ce ma kare ba mu yi shiru. Kai kare ne. In tabil alaihi wan wan aw tatrukuhu wan wan. Ka kula da kare da kyau. In tabil alaihi, ku fara ji, aw tatrukuhu da shi kiyaye. Allah ya iya buga misali. Zalika masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina faqsusul qasasa la'allahum yatafakkaruna. Inda muka yi daidai Allah ya hada mu cikin lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur.